Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya da 'yar uwarta sun je gidan Baba Bello don shaida masa halin da ake ciki. Bayan Mariya ta baya matan Baba Bello labarin abin da yake faruwa, Mariya ta ci gaba da cewa sai hankali na ya kwanta tunda na gane bayan shi babu wanda haɗin yake bawa sha'awa. Allah ya sani ina son iyayena, ina da kwaɗayin yi musu biyayya da sadaukar da kai, amma idan na tuna wannan lamari sai na ga kwata-kwata wannan ba zan iya ba. Da ma dai wani ne. Zan yi haƙuri na kuma shirya zaman aure da shi inda a ce wani ne. Ko Ibrahim da aka yi cece kuce a kwanakin baya da shi. To da za ta yi haƙuri. To amma tasa ta ƙare, bakin alƙalami tuni ya riga da ya bushe, sauran kwana 9 ya zama angon 'yar uwar Rabi. Ba ta shi ake ba. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara, wanda Hauwa'u Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Tunda muka je gidan Baba Bello maganar ake yi, har 'ya'yansa Hassana da Usaini suka dawo aka ɗora da su. Tare da su muka ci abinci, ɗan waken fulawa suka yi da yaji mai kyau da tumatir ga magi yaji. Na yi mamakin cin da na duk da ƙuncin da ya cika min ciki. Da yake kuma abun marmari ne, ba cika cin sa muka yi ba. Ko kuma in ce ba a dai fiye yi mana shi a gida ba sai jefi-jefi. Kuma ni ina son sa har ma ita kanta 'yar uwar tawa. Na makaranta kuma tamkar ana haɗawa da dusa ko kuma wani sai ka ga tsashi ma ka ji gari kamar mai a ciki. Saboda haka wannan sai ya zama na musamman a gare mu. Muna bakin kwata muna wanke hannaye sai ga Baba Bello ya dawo. Yana ganin mu ya ce, "A'a, 'yan matan mu yau kuma kuna gidan ne?" Muka tarbe shi da fara'a da yake shi ya fi babanmu sauƙin kai da iya mu'amala ta jama'a. Babanmu bai da wannan sakewa, shi yasa 'ya'yansa ma suna da kyakkyawar alaƙa da shi. Sai da ya kimtsa ya ce a ba mu abincinsa mu kawo masa, sai mu zo mu gaida shi. Ya buɗe kwanon ɗan wake ya riƙe baki ya ce, "Kai matan nan sai dai kawai a bar su. Yau kuma ƙulaƙulan jifan yunwa suka yi niyyar yi mana duk irin kuɗin cefanen da na ba da." Muka yi dariya, kai baba. Shi ma ko ɗan waken ai yayi, baka ga dan muƙami ba har ƙawata shi da tumatir da salad aka yi. Ya girgiza kai ya ce, "Lalle fa, muƙami kam, ɗan wake a otal." Muka ƙyalƙyace da dariya, ya ja kwanon sai ya fara cakuɗawa. "To ku taho mu ci." Muka yi saurin haɗa baki, mu tuni mun ci har sai da muka ture shi. Sadda ka shigo ma baba hannu muke wankewa. To da kyau, bismillah, bari mu ga ta inda za mu bi mu fara jefawa. Muka yi murmushi, ni dai Baba Bello yana matuƙar burge ni. Yanayin rayuwarsa na ban sha'awa saboda rashin tsananinsa. Lokuta da yawa ina sha'awar a ce dama a gidansa muke. Gashi baba kuma baya son mu matsa nan da can. Sai dai kullum muna gida. Idan muna hutu lokutan da mukan zo gidansa shine kamar sallah. Haka sai mu zo hutu, amma sai dai kawai mu je da wuni. Idan mun yi roƙo sai ya ce to ku je ku yi musu me. Su ma suna can suna fama da nasu iyalin. Idan mun matsa sai a ce mu bari ma je ranar Juma'a. Sai mu yi ne, da yake shi Baba Bello ya fi babanmu yawan iyali. Saboda shi duk matansa kowace haihuwarta take yi. ‘Ya'ya a gidansa kalla masha Allah. Yana cin abincinsa muna hira ta sauran dangi har ina faɗa masa ina sha'awar a ce mun je Potiskum tushenmu. Don su gan mu mu ma mu gansu, dan dai da wayauna ba zan iya tuna ko mun taɓa zuwa ba. Iyayenmu sun zama Kanawa. Sai dai wasu daga cikin 'yan uwansu sukan zo. Ya ce to ina fatan dai lafiya lau kuke ko? Baba Hassana ta cafke zancen tana shigowa. Ina fa lafiya baban yara? Wai ‘ya'ya ne ake son yi maka sadaka sabil da ‘yarka. Ya kama suɗa hannu shi da yake mitar an yi masa ƙwange sai gashi ya cinye tas yana lashe hannu. Ya kalle mu ya murmushi, kun ga iyayenku ko? Sun zuba min mai da yaji salon su burke min cikina. Rabi ce kawai ce dariya, ni kuma sai na ƙasa da kaina saboda damuwata ta fice da tunani da kuma tsoro. Gaba ɗaya sai na ji ya kama na ce dole ne na ga Abdullahi ko ta yaya. Na yi zaton da zuciyata kaɗai nake maganar. Ashe na yi furucin ne a bayyane, ban fahimci hakan ba sai da na ji ‘yar uwata ta ce amma dai ba yanzu ba ko? Ne saurin kallonta. Bayan mun dawo gida, na fice tsakar gida na ɗauro arwalla duk da na yi sallar isha'i. Wai saboda kada bawan Allah ya zo ban yi sallah ba, duk da ni ban son yin sallah ba akan lokaci ba. Yau ma kwanan zaune zan yi. Na saka hijabi na shimfiɗa sallaya na ɗebo duk wani kundina.
Na addu'o'in da nake samun falalarsu daga malaman islamiyyarmu, ko kuma daga Abdullahi da baya gajiya da bani waɗanda na ajiye. Na fara wuridin addu'o'i, sai da na gama na kawo salatin Annabi, shi ma na yi. Na jero addu'o'i. Mafita nake nema a gurin mai badawa tare da kariya da neman tsari da gudun kada auren Malam Sadi ya zama cikin ƙaddarata. Ranar ma kwanan zaune nai, ina cikin addu'ar bacci ya ɗauke ni, nan ne na kwana kan sallayar. Har lokacin sallar asubahi ya kubce min, wanda na yi baƙin cikin hakan. Dan muhimmin lokuta ne da Allah yake garaɓasa. Ita kuma Rabi wai ta bar ni ne na ɗan samu na daɗa rumtsawa, tun da bacci ma cin bashinsa masifa ne a ganinta. Na dai samu ne sallah bayan 7 na safe, na zauna nan ina ta addu'o'i har lokacin walha yayi. Tuni da tsoro ya kama ni, gaskiya na tsangwami kaina da yawa. Abinci ma ban bashi muhimmanci ba. Da hantsi misalin 11 na tashi daga kan sallaya kenan, sai ga yaro ya shigo yana nema na da 'yar guntuwar takarda. Rubutunta ya gaza layi huɗu. Baya bata da kaɗan, in ji Bahaushe, wannan zance haka yake, ban san me baya ta haifar ba. Jiya na zo, baba ya sallama ya ce ya hutashe ni zuwa wurinki, ba sai na ƙara zuwa ba. Na yi iyakar tunanina akan dalili na rasa. Idan da dama ki leƙo, ina waje. Tamkar zaman isowar saƙon nake, silifas kawai na zira na ƙara. Bayan sauran gidanmu ne waje ina raba idanu. Nan da can can sai na hango wani tsaye a maƙotan gidanmu. Zuciyata ta raya min shi ne. Na tafi a hankali ina ƙoƙarin leƙa shi, yana juyowa. Na ja baya cikin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya fuskata ta wadata da murmushi, zuciya ta ga abin da take so. Haka shi ma ya ɗan ja baya don na samu na shige daga cikin soron gidan. Mun yi tsaye muna kallon juna cikin shauƙi, sai ni na janye shirin na ce, "Barka da hantsi. Yau baka je kasuwa ba kenan?" Ya janye hannunsa daga aljihu, wanda na gane al'adarsa ce. Ban je ba, hankalina ba a kwance ba. Ne ta haƙurin zuwan wannan sa'o'in ne. Da tuni kin gani tun farar safiya. Na bari ne baba ya tsufa a tasa kasuwar sai in zo. Sai na gama da tawa hidimar daga nan sai na wuce kasuwar. Yaya kuke? Wai me yake faruwa ne? Na nesa na fitar da zazzafan huci daga hunhuna. Idanuwana suka kawo ruwa. Abdullahi, ka yi wani abu da gaggawa, an kusa a yi maka yankan baya. A yi maka tsakiyar da.